Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu yi bayani kamar yadda kuka tambaya akan ismul maf'ul, ismin wanda aiki ya faɗa masa. Misali mu ce mazlumun, maktubun, maqtulun, mashrubun, madrubun. Duk waɗannan suna nuni ne akan wanda aiki ya faɗa kansa. Wane mazlumi ne, wane an zalunce shi, wane abin zalunta ne, wane shi ne aka zalunta, wane shi aka sha ruwa kenan, ruwa shi aka sha, wane shi aka kashe, kai wane shi ne maktu, wane shi ne abin da aka kashe. To wannan dai shi ne sunan wanda aka wato ainihin suna a aiki ya faɗa kan shi. Ga bayanin kamar haka. Wa huwa ismun mushtaqqun, shi suna ne wanda aka cirato shi aka samo shi, ya dillu ala man waqa'a alaihi alfi'lu, yana nuni akan wanda aiki ya faɗa akan shi tamaman. Kamaktubun, kamar abun rubutu, kamar abun rubutawa. Ka wannan rubutun shi aka rubuta, shi ne aiki ya faɗa kan shi. Allazi yadullu, wanda yake nuni ala man waqa'at alaihi alkitaba, wanda yake nuni akan cewar rubutu ya afka kan shi. Sauguhu, yadda yake, yusagu ismul maf'ulu min fi'il sulasi, yana da tsarin shi a wato ainihin ana samo shi daga tsari na wato ainihin fi'ili mai ɗauke da harufa ƙwara uku, kataba, ka, ta, ba, harafi guda uku, ka, ta, la, harafi guda uku, sha, ra, ba, harafi guda uku, da, ra, ba, harafi guda uku. To ana samo shi daga wannan mabniyun ne, shi mabniyun ne lil majhul. Kin ga akasin ismul fa'il. Ismul fa'il shi already an san shi, makeri, marubuci, mahauci, sai kuma me, mafarauci, kin ga duk an san shi. To shi kuma maf'ulun bihi ba a san shi ba, zai zama an gina shi ne a matsayin majhuli ala wazni maf'ul, a wazanin wanda aiki ya faɗa akan shi. Misal, alima. Alima fi'il madi mabni ala al-fataha, ma'lumun, ma'lumun abin sani, nan aiki ya faɗa kansa, shine wato ainihin maf'ulun bihi. Wa min al-fawqi thulasi, haka nan kuma ana samun sama ba ma a fi'il sulasi ba da raba ba, ana samun shi ma a sama da wannan wazani din na fa'ala din, ana samun shi a wazani na fi'ili mai ɗauke da ruba'i ko mai ɗauke da kumasi ko mai ɗauke da sudasi. Bale ala wazni mudari'ihi, a wazanin mudari'in shi, yadribu, tadribu. Kin ga wannan duk mudari, alhamdulillah, wannan duk mudari ne. To ya yake? Bi ibdal, sai a sauya harfil mudari, wannan harfin nan ta mudari wanda ita ne take zuwa a farkon mudari, misali ta, a, sai kuma ya'un, sai kuma nunun. Waɗannan su ne harufan da suke zuwa a farko, sai a gane wannan fi'ilin mudari ne. To za a sauya, za a musanya wannan harafin na mudari miman, sai a maishe shi mimun. Madmumatan, wacce take ɗauke da damma, ba za a ce ma ba, sai a ce mu. Wa fat ma qabla akhirihi, sai ai fataha a wato ainihin harafin da yake gab da ƙarshensa. Shi a wancan za a masa kasra ne a ismul fa'il, A wannan kuma za a masa me? Fath, za a masa fath. Misal, ijtami'u, kinga ijtami'u fi'il mudari ne, sai ki ce mujtami'a, afwan, mujtama'u, mujtama'u zaki ce, mujtama'u zaki ce. Ya amalu, yana aiki ne, ismul maf'ul, shi ismi na maf'uli, amalal fi'il, amal aikin wato ainihin fi'ilil mabni, fi'ilihi al mabni, aikin shi da yake mabni lil majhuli, wanda yake majhuli ne ba a san shi ba. Fayarfa'u na'ibu aw afwan, fayarfa'u na'iba fa'ilihi, sai ya rufu'a ga na'ibin fa'ilin shi, wanda ya zama na'ibin shi, ya zama wakilinsa. Misal, aki Muhammadu, fi'iluhu na'ibu fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi damma az-zahira ala akhirih. Wannan shine ake nufi da ismul maf'ulun bihi. Shi yana nuni ne da wadda aiki, sunan wanda aiki ya faɗa kan shi. Maqtul, wanda aka kashe, mashrub, wanda aka sha. Ina fatan an fahimta. Don haka wannan shine ake nufi da ismul maf'ul. Hada wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.